Insha Allah ta'ala yanzu zamu gabatar muku da wata muhimmiyar zantawa da aka yi da tsohon ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar birni game da cire tallafin man fetur wanda ya janyo hauhawar farashin man fetur ɗin akai-akai, wanda da ya kai kimanin 540, daga bisani zai kai kimanin naira 620. A cewar sa, yarjejeniya ce aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan kasuwa, aka gabatar da ƙudurin a majalisa cewa gwamnati ba za ta yi katsalandan ba ga farashin da 'yan kasuwa za su saka bayan ta janye tallafin man fetur.
A wannan magana da ake yi, abin da nake ganin ya faru shine a baya akwai doka da aka yi wacce shugaba Muhammadu Buhari ya sa mata hannu. Ita wannan doka ita ce doka ta ba da dama ta abin da ya shafi harkoki na mai na Najeriya da tsare-tsaren da aka fito da shi sabo. To wannan tsare-tsare a cikin dokar ta ba da dama da cewa masu kawo mai suna da ikon da za su saka farashin da suke ganin shine daidai da farashin da man su yake a kasuwa.
Baga haka ya ɗora zargin wasu abubuwan da ke faruwa akan talakawan Najeriya, kasancewar talakawa ba sa zuwa su kai koke zuwa ga wakilansu waɗanda za su isar da saƙo zuwa ga majalisa, wanda gaba ɗayan majalisu an yi su ne domin su wakilci jama'a, su ji ƙorafe-ƙorafensu, su kai ƙuduri majalisa. Daga lokacin da gwamnati ta fara yunƙurin cire tallafin man fetur, wani koke mutane suka yi wa 'yan majalisunsu, suka zauna da su a rubuce, su kuma suka gabatarwa da majalisa? A cewar samu mutanen arewacin Najeriya muna barin abubuwa irin waɗannan sai bayan yaƙi ya ce mu fito mu ta surutu.
To kaga ma'ana lokacin da ake ta dokan nan ko kuma ake ta yin abubuwa da yawa, mutanenmu ba sa mai da hankali wajen bibiya da tabbatar da cewa an yi doka wacce ba za ta zo ta zama musu matsala ba ko kuma ta zo ta kawo musu takurwa. To a yanzu kaga wannan doka ta ba da dama da duk wani mai sai da mai in ya kawo mansa yana da ikon ya sayar da, saboda kasuwa ce a buɗe, ya sayar da mansa a farashin da yake gani yayi daidai. Saboda da ka zo da majalisa, ka zo da hurumi na cewa a'a gashi, ko ka shigo da motion ko wani abu na cewa kana buƙatar a duba wani farashin mai, majalisa za ta kalli wannan abin ta ga ai ya karo da dokar da mu muka amince a wannan majalisa, kuma muka ta shugaban ƙasa ya rakta hannu, ta zama doka ta ƙasa. To wannan shine abin da ya faru. Saboda haka in har ana buƙatar a yi wani abu akan maganar harkar mai, sai dai in a koma a sake duba wannan doka a ga yaya za a yi da ita wajen yin ta daidai ga al'umma. Diran gini diran zane. Ai kuskuren da aka yi shine lokacin da ake yin wannan doka, al'ummar Najeriya ba su ma san da yawa, misali a mu a ɓangaren mu na arewa, da yawa ba su ma san me dokar ta kunsa ba, kuma ita kanta dokar nan an yi ta yaya yanayinta zai zama misali a game da rayuwarmu da kuma yadda abubuwa suke tafiya a ƙasa.
Kenan zauren majalisa shi ne da alhakin jefa al'umma cikin wannan yanayi kenan.
Ai zauren majalisa da ya fito da doka, ai ya ba da dama cewa akwai tsari da ake bi kamun a doka tabbata. Na farko akan sa ta a akan yi shela, a yi shela a ce duk wanda yake da wani abu da yake son ya tofa bakinsa akan dokar nan, ko kuma yake ganin abin da ake so a yi akan wannan ko dokar nan ta kunsa, yake ganin bai dace a shigar da shi cikin dokar ba, to ya zo ya yi bayani. Wani zai yi shi a rubuce, wani kuma yakan je taron da ake yi na zauren da ake zama na ba da dama duk ko kungiyoyi ko wani shashe na Najeriya ya zo ya yi wannan bayani. To abin da nake ma magana shine lokacin da aka ba da wannan dama, da yawa yawan mutanen Najeriya ba su ma san abin da ake yi ba. Kuma in ka duba yawa yawan Najeriya mutanen mu ne na arewa, da yawa ba su ma san ma ana shirin wannan, ga abin da dokar ta kunsa, ga abin da ake son a yi da sauransu. Su dai suna ta jin labari za a yi doka da kisa. Duk wata doka da kaji an ce za a yi, in dai har ta shafa al'umma ta Najeriya gabaki ɗaya, to ya kamata mutane su mai da hankali a kai, su kirawo dan majalisar su, wakilin su ya zo ya musu bayani, gamsasshen bayani ta yadda za su fahimci me ake son a yi, kuma ta yadda in suna da wani abin da suke ganin ya kamata su faɗa a kai su faɗa.
To yan uwa masu kallo, ya kuke ganin wannan batun? Shin kamar yadda ya ambata cewa talakawan Najeriya sun yi shiru, musamman 'yan arewa, lokacin da gwamnati ke yunkurin cire tallafin man fetur ɗin, abu ne sananne mutane sun yi maganganu, sun tofa albarkacin bakin su, musamman a kafafen sadarwa na zamani. Sai dai kuma hanyar da ya ambata na cewa a je a samu 'yan majalisu a ƙungiyance, kowane yanki mutanen su je su nuna ba su goyi baya ba, wani abu ne wanda ba na ji mutanen mu sun aikata. Wataƙila wannan hanyar ita gwamnati tafi gamsuwa da ita sama da hanyoyin da muke bi na yin rubuce-rubuce a social media. To kaga ko in dai haka ne, ya kyauta a ce mun waye, duk lokacin da wani abu ya taso mu ba irin hanyar da hukuma ta tanada take ganin ya fi dacewa wajen gabatar mata da kokenmu sama da hanyoyin da muke bi na surutai da muke yi a social media, musamman shafin sada zumunta na Facebook. Idan ko ba haka ba ne, wani abu ake nufi, babu abin da talakan Najeriya zai ce sai dai Allah ya kawo masa mafita, ya masa sakayya ta alkhairi.